رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya.
Is everywhere, so much peace.
Da farko ga kanunsu. Mutane uku sun mutu yayin da bakwai suka jikkata a wani harin ƙunar baƙin wake a Konduga, jihar Borno da ke Najeriya. Ambaliyar ruwa ta mamaye jihar Maryland da ke ƙasar Amurka. Ɗalibai marayu 172 sun samu tallafin kekunan hawa don ba su damar zuwa makaranta cikin sauƙi. Girgizar ƙasa na tayar da hankalin al'ummar gaɓar tekun China. Waɗannan labaran da ma wasu za ku ji su a cikin labaran duniyar na yau, 28 ga watan Mayu, shekara ta 2018, wanda ni Sani Hamza Funtuwa zan gabatar. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Mutane uku sun mutu yayin da bakwai suka jikata a wani harin ƙunar baƙin wake a Konduga, jihar Borno da ke Najeriya. Rundunar 'yan sanda ta jihar Borno ta tabbatar da mutuwar mutane uku yayin da bakwai suka jikkata a lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tarwatsa kansa a garin Konduga da ke jihar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Mr. Damian Chukwu ya bayyana hakan a lokacin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai a Maiduguri, inda ya bayyana cewa an kai harin ne a ƙauyen Mashimari wajen garin Konduga. Ya ce ƙunar baƙin waken ta tarwatsa kanta ne bayan da ta samu damar shiga cikin ƙauyen, inda hakan ya sanadin mutuwar fararen hula uku da jikkata mutane bakwai. Haka zalika, wata majiya daga asibiti ta tabbatar da faruwar lamarin da cewar an kai waɗanda suka jikkata asibitin ƙwararru na jihar da misalin ƙarfe 9 na daren jiya Lahadi, inda a yanzu suke samun kulawa. An buƙaci Carlo Cottarelli da ya zama sabon Firayim Ministan ƙasar Italiya. Wasu manyan jam'iyyun siyasa a Italiya sun buƙaci tsohon jami'in hukumar kula da kuɗaɗen ƙasa da ƙasa, Carlo Cottarelli, da ya zama sabon Firayim Ministan Italiyan. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Sergio Mattarella a safiyar yau Litinin ya gana da Carlo Cottarelli a gidansa da ke birnin Rome a wani yunƙuri na warware rikicin siyasar da Italiya ke fama da shi. A taron, Mr. Carlo Cottarelli dai ya amince da kafa gwamnati maras nuna wariya da kuma samar da hanyar sulhu kafin zaɓen da za a fara a farkon shekarar da za a shiga. Sai dai ana hasashen cewa za a iya buƙatar 'yan ƙasar ta Italiya da su koma rumfunan zaɓe a watan Agusta da zarar Mr. Cottarelli ya gaza samun amincewar majalisar zartaswa ta ƙasar akan ɗorewar mulkinsa, wanda hakan ne kuma zai tilasta masa yin murabus daga matsayin firayim ministan da kuma ba da damar yin sabon zaɓe. Ƙasar Italiya dai ta kasance ba tare da shugaba ba tun bayan zaɓen da aka yi ranar 4 ga watan Mayu. Ambaliyar ruwa ta mamaye jihar Maryland ta Amurka. Rahotanni daga Amurka na cewa ambaliyar ruwa ta mamaye jihar Maryland ta ƙasar. Garin Ellicott City da ke kusa da Baltimore na a nan ne ambaliyar ta shafa sosai. Gaba ɗaya yankin ya jagwale, inda motoci suka cika makil da ruwa yayin da gidaje suka zama a ƙasar ruwan. An ayyana dokar ta ɓaci da karta kwana a yankin. A shekara ta 2016 mutane biyu sun mutu sakamakon ambaliyar ruwan da aka samu a garin na Ellicott City.
An gurfanar da wani magidanci akan ƙauracewa ciyarwa da ilmantar da 'ya'yan shi a jihar Kaduna. Wata mata mai suna Hajara Muhammad ta kai ƙarar tsohon mijinta Abdulkadir Muhammad a kotun shari'a da ke Magajin Gari, jihar Kaduna, bisa ƙauracewa biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu guda uku. Hajara ta shaida wa kotu cewa a tsawon shekaru 4 da rabuwarsu, tsohon mijin nata ya gaza sauke nauyin da ya rataya a kansa na matsayin uba ga 'ya'yan da suka haifa. Wacce ta shigar da ƙarar ta ce tsawon waɗannan shekaru 4 ita ce ke ciyar da yaran tare da ɗaukar nauyin karatunsu, kana ta roƙi kotu da ta tursasawa Abdulkadir akan ɗaukar nauyin ɗawainiyar yaran da suka haifa. Sai dai wanda ake ƙarar ya amsa laifinsa na gaza ɗaukar ɗawainiyar yaran, amma ya alakanta hakan da halin matsin rayuwa da ake ciki a ƙasar. Kazalika ya roƙi kotu da ta amince masa akan baiwa tsohuwar matar tasa ₦10,000 a kowane wata don ciyarwa da biyan kuɗin makarantar yaran nasu. Mai shari'a Malam Ɗahiru Lawal, bayan sauraron dukkanin ɓangarorin, ya ce tilas ne ga uba ya ɗauki nauyin ɗawainiyar 'ya'yansa, don haka ya buƙaci Abdulkadir da ya rinka aika wa tsohuwar matarsa kuɗi a kowane wata don ɗaukar nauyin ciyarwa da biyan kuɗin makarantar yaran nasu. Ɗalibai marayu 172 sun samu tallafin kekunan hawa don ba su damar zuwa makaranta cikin sauƙi. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta kashe akalla naira biliyan 2 da miliyan 700 a kan zakka da biyan wasu haƙoƙin musulunci, wanda kuma ta bayyana hakan a lokacin da wasu ɗalibai marayu 172 suka samu tallafin kekunan hawa a ƙoƙarin da gwamnatin take yi na ganin sun samu ilimin zamani cikin sauƙi. Haka zalika gwamnatin jihar ta samar da buhuna 9,100 na hatsi da kuma kayan sawa haɗi da kuɗi ga marayu da ma marasa galihu a jihar. Da yake jawabi a taron raba kayayyakin, shugaban hukumar kula da zakka da haƙoƙin musulunci ta jihar Sokoto, Malam Lawal Maidoki, ya ce an baiwa mahaifiyar kowane maraya naira 12,000. Dangane da tallafin kekuna kuwa, shugaban hukumar ya ce an zaɓo waɗanda suka ci gajiyar tallafin da suka haɗa da mata daga gundumomi 86 na jihar. Ya ce an samar da kekuna ne ga ɗalibai marayu da ke nesa da makarantarsu don ba su damar samun ilimin zamani cikin sauƙi. Wani dattijo ya rasa ransa bayan da motarsa ta nutse a cikin ruwan da ya ambaliya a Walsall, ƙasar Burtaniya. Dattijo mai shekaru 80 ya mutu bayan da motarsa ta nutse a cikin ruwan ambaliya a garin Walsall, birnin Midlands ta yamma. Masu ba da agajin gaggawa haɗi da motocin asibiti da kuma 'yan kwana-kwana suka zo tare da kwale-kwalen ruwa su ne suka kai ɗauki akan titin Lynchfield, unguwar Rushall, da misalin ƙarfe 2 na dare don fito da motar da mutumin yake a ciki. 'Yan kwana-kwana ne dai suka ciro mutumin daga cikin motar tasa, wanda daga bisani aka sanya shi a cikin motar ɗaukar marasa lafiya ta asibiti. Rahotanni daga wata sanarwa sun bayyana cewa har zuwa lokacin da aka ciro mutumin bai mutu ba, amma jim kaɗan bayan da aka kai shi asibitin Walshar Manor ya ce gagarin kunan. Hukumar kwana-kwana ta Midlands ta yamma ta gargaɗi jama'a da kada su kuskura su shiga cikin ruwan ambaliyar ko da kuwa ba da zurfi. Girgizar ƙasa ta tayar da hankalin al'ummar gabar tekun China. Girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 5.7 ta afku a kudancin ƙasar China. Kamfanin dillancin labarai na Xinhua ya bayyana cewa girgizar ta faru ne a kusa da garin Shonhuan, ƙarƙashi ƙasa da zurfin kilomita 13. Sai dai ba a bayyana ko girgizar ta janyo asarar rayuka ko dukiya ba. Haka zalika a ƙasar Fiji an bayyana afkuwar girgizar ƙasa. Hukumar kula da yanayin ƙasa ta Amurka ta bayyana cewa girgizar ta tsibirin Fiji ta afku ne a ƙarƙashin ƙasa da zurfin kilomita 10. Jam'iyyar adawa ta yi nasara a zaɓen ƙasar Colombia. Jam'iyyar da ke da adawa da ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da ƙungiyar tawayen FARC a ƙasar Colombia ta lashe zaɓen shugaban ƙasar zagayen farko da aka yi.
Sai dai ba da samu damar kaso 50 ɗin da ake buƙata domin ba ta damar kafa gwamnati ba, abinda zai tilasta mata zuwa zagaye na biyu. Ɗan takarar jam'iyyar da ke da adawa da gwamnatin mai ci, Ivan Duque, ya lashe kusan kashi 40 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Gustavo Petro da yake yi wa jam'iyya mai mulki takara ya samu kashi 25 a ƙuri'ar da ta raba al'ummar ƙasar kan makomar yarjejeniyar zaman lafiyar shugaba Juan Manuel Santos ya ƙulla. Wannan dai shine zaɓe na farko a cikin shekaru 50 da aka gudanar da shi ba tare da barazanar tashin hankali daga tsohuwar ƙungiyar 'yan tawayen FARC da ta rikide ta zama jam'iyyar siyasa ba. Shugaba Juan Manuel Santos mai barin gado ya yaba da yadda zaɓen ya gudana. Duka-duka kuma labaran duniyar na daren yau kenan daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drone News, muryar Birtaniya, wanda ni Sani Hamza Funtuwa na karanto.